To, jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, halka ta shida ke ga da za mu shiga a karatu na tafsirin Qur'an wanda Shak Malam Nasir Shak Ado Musa yake mana a wannan ya sunan shi nan tasha. Wanda yake mana tafsiri a cikin wannan watan Ramadana. Yau muna da 9th April. Muna cikin 9th April 2022, wanda Shak zai ci gaba da wannan karatu na tafsiri wanda kan kansa yake janyo baki, in ya janyo bakin sa'an nan ya fassara. Alhamdulillahi, shehi ya yi mana karatu a kan sunan shi nan Suratul Bakara, wanda shehi yake karanto mana bi ma'ana yanda za ka yi azuminka da kuma sallolinka, yanda azuminka zai cika. Kuma da jama'a da yawa aka kawo tambayoyi a cikin haka wanda shehi ya fassara mana. Insha Allah mun ajiye wannan tambayoyi, za mu saka shi later in Allah ya so ya yarda. Shehi ya yi mana karatu sosai a kan sallanka da masu duban intanet kaga suna sallah a cikin jirgi, ana sallah a cikin jirgi, kai ma ka gani kana kwaikwayo ka yi. Shehi ya nuna mana wannan mazhaban Imam Malik ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba, boza san da zuwa yayi ba, ko kan sunan shiga rakumi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sallah kai ba. Yasa hujja ne a kai cewa ba za a yi sallah a cikin jirgi ba. Yasa kaka ga wasu suna yi, in kaga ana yi akan internet, wala Allah kai India ka gani, kuma Indian da sauransu da kake gani, wala Allah mazhaban su da namu ba ɗaya ba ne. Mu West Africa namu daban. Sa'an nan kuma shehi ya ci gaba ya nuna mana sallah da azumi da ake yi da amai, kaga mutum ya yi amai cikin azumi, ko yau a gidana ya afku, wanda karatun shehi ya iya ya bani dama na gyara wannan. Kai tsaye kaga mutum ya yi cikin azumi, kaga ya sunan shi nan ya yi amai, shi kaga mu ce a wai ya kamata ya ci abinci ya sha ruwa, azumin sa ya karye. Shehi ya nuna mana a'a, ba haka ba ne. Kaga amfanin karatuttukan shehi, shehannan mu kenan. Shehi ya nuna mana cewa wanda kai da kanka ka kirkiro ka saka hannu, bi ma'ana wani abu ya cokunka, shi kana ga shi ka kirkiro ka saka hannunka domin ka yi amai, wannan abu ya sake ka, kai ka janyo wannan aman, azumin ka ya karye. Amma kai tsaye ka yi gyatsa, wannan baya karya maka azumi. Gyatsa kai kuma miyau ya saura bakin ka wurin alwala, she ka tattufar da miyau, ka tattufar da miyau, kana ganin she miyan duka ya ba ka bambanta wannan miyan da ruwan, ba ka iyawa. Shai ya nuna mana wannan baya karya azumi. Shai ya direct mu, ya gwagwada mana ababa da yawa, har ya kai inda shai yake gwada mana azumi da sha'awa, sha'awan mata, azumi da sha'awan mata, duk shai ya gyara mana a cikin wannan tafsiri. Kuma ya kawo mana kafara, ya bambanta mana kafara na rantsuwa da kafara na azumi. Shehi ya kwantar da hankalinsa ya mana bayanin haka. Alhamdulillahi, halka ta shida ke ga da za mu shiga a cikin wannan tafsiri wanda shehi kan kansa yake karanto baki, yake jan baki ya kuma fassara mana. Har wa yau kaman za mu shiga ne kaman wancan, kaga shehi daɗin da ake ji a karatuttukan shehi da kaga jama'a suna bibiya sosai. Shehi tafsirin da shehi yake mana, shehi baya zuwa ya karanta maka Fatiha yau, gobe ya ɗauko Nasi ya karanta maka, jibi ya ɗauko Ikhlasi da sauransu. A'a, mun taba tafsiri da shehi akan Fatiha ɗaya, wallahi wannan kuma wasu mallumma sun testify a ciki, saboda wurin 'yan kira akwai mallumman da suka kira last year suka cewa lalle sun ji karatu. Malamai fa wai lalle sun ji karatu. Shehi ya ɗauki kwana 10 a Fatiha ɗaya, ba mu kare ba, ba mu ma gama ba. Fatiha, Fatiha. Domin shehin ya ɗauko alhamdu, wannan alhamdu alifin da ke ciki shehi ya faffasa maka, ya nuna maka ma'anan shi kaza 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 kaza. To wannan ake ganewa an kware a cikin tafsiri. To ka duba tun da muka fara aya fa, aya aya a cikin Suratul Bakara har yau ba mu kare ba, halka ta shida ke ga, halka ta shida ke ga. Kuma duka ka duba abin da shehi zai gaya maka jiya, wallahi daban ne abin da kuma zai gaya maka a yau. Kuma Ababen da shehi zai gaya maka a cikin aya ɗaya, za ka samu akwai masu tambayoyi daban-daban daban-daban daban a ciki. Har wasu tambayoyin ma yana nan. Kuma kan da muke ɗaukan tambaya, muna amsa tambaya biyar a rana, ba a ɗaukan kira. Audio za ka yi, in kai audio za mu buga, shi ya fassara mana. Shi yasa ku bar mu kasa kunne, tunda yanzu an zo an tattaru, ku bar mu kasa kunne mu ji wani irin karatu shai zai ciga mana a yau a cikin Suratul Bakara dai guda gudan ba mun gama ba. Shehi na fassara mana kan da za mu mu gyara azumin mu, mu gyara kuma sallolin mu. Hatta ma ba sallan farilla ba, hatta sallan nafila shehi yana gyara mana a nan a cikin tafsirinsa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. To jama'a, ku bar mu kasa kunne mu ji karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana. Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau tare da yaddan Ubangiji mai kowa mai komai ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana ta wato Lahadi, wanda ya yi daidai da wato 10 ga watan Ramadan. Insha Allahu za mu yi daidai da kuma wato sha nawa ne ga watan Efir, 10 ga watan Ramadan dai daidai 10 ga watan Efir, wanda insha Allahu za mu ci gaba da 2022, za mu ci gaba da tafsirin mu kamar yadda shi jagoran wannan shafi mai albarka Sarki Zaki MKK ya gabatar da sanarwa. Da mu ci gaba da shiri yau 9 kai ga watan 4 2022, za mu ci gaba da wannan tafsiri na Alkur'ani, wanda yau insha Allahu shine kwana na shida insha Allahu a tafsirin mu. Da farko ina mika sallama da gaisuwa ga dukkanin musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan kuma muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan dama, ya ba mu iko mu kasance cikin bayansa musulmai wanda da mu aka tashi a wannan lokaci cikin masu faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna mika kuma godiya ma dukkanin tashoshi wanda suke saka wannan tafsiri mai albarka, musamman ta kafafen yaɗa labarai na rediyo da TV, da kuma uwa uba shafin nan na Rasulun Aminun Sarki Zaki MKK, wanda a daidai wannan lokaci ya gabatar da sanarwa na wannan tafsiri da insha Allahu yanzu za mu tashi a inda muka tsaya cikin Suratul Baqarati, wanda muka kwan bayani jiya. Yau insha Allahu a nan za mu tashi ƙarƙashin faɗin Ubangiji, wa ilahukum ilahun wahid. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau za mu tashi aya ta 63, 163, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wa ilahukum, Allahnku shine ilahun wahid, Allah makaɗaici wanda ya cancanci abauta masa, wanda ake ce masa al'ilahu, wanda in an ce al'ilahu shine abun bauta, wanda ya cancanci abauta masa da gaskiya shine Allah subhanahu wa ta'ala makaɗaicin sarki. Wahidun, shi kaɗai yake, ba shi da na biyu, wanda shi ne kaɗai yake riƙe da mukamin nan na ahadiyya, wanda shi kaɗansa yake, shi ne tallin tal, wanda ya samar da kowa, ya samar da komai, bayan shi babu na biyu. Huwal awwalu allazi la ahada ba'dahu, wanda shine na farko wanda bayan shi babu wani, ko kuma la ahada qablahu. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa huwa al-awwal alladhi la qablahu ahadun wa la qablahu shay'un. Shine wanda yake na farko wanda babu wani abu kafin shi, sannan kuma babu wani abu a gabansa. Shi yasa wato Allah subhanahu wataala yake cewa ilahukum ilahun wahid, shi kadai yake ba shi da wani abokin tamka. Abokin tamka shine wanda ya daidai da Allah a cikin sifofinsa, ko ya daidai da Allah a cikin ayyukansa, ko ya daidai da Allah a cikin aikinsa na zatinsa, ko ya daidai ga Allah maɗaukakin sarki a cikin buwayarsa. Wannan babu kowa, babu komai sai Allah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkaninmu ga Allah muke mai da dukkanin al'amarinmu, kuma ga Allah za mu koma ga dukkanin al'amarinmu. Sai haka babu wani wanda ya cancanci abauta masa da gaskiya in ba Allah subhanahu wata'ala ba, shi kaɗai ne ya cancanci abauta masa da gaskiya. Babu wani wanda yake riƙe da muƙami na wato uluhiyya in ba Allah madaukakin sarki ba. Shi kaɗai ne yake riƙe da muƙami na ilahu, kuma shi ne kaɗai abin bauta, shi ne ya cancanta a bauta masa, a girmama shi cikin sifofinsa, a girmama shi cikin zatinsa, a girmama shi cikin ayyukansa. To Allah yake gaya mana wa ilahukum ilahun wahid. Wannan ubangijin ku shine Allah subhanahu wataala, shi kaɗai yake. La ilaha illahu, babu wanda ya cancanta ku bauta masa da gaskiya in ba Allah subhanahu wataala ba. Meye dalili? Allah yake ce mana huwar rahmanur rahim, shine ar-rahmanu, wanda ar-rahmanu ɗin nan suna ne kuma sifa ce ga Ubangiji, wacce kuma take sifa ne ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ar-rahimu mai jin kai, wanda jiya mun dan ɗarsa na bayani akan menene ar-rahmanu, menene ar-rahimu. To sunan naki ne na Allah madaukakin sarki wanda ya kadaita da zatinsa shi kadai. Allah subhanahu wataala kai mana rahma, Allah ka ji kanmu. Na'am. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Wannan aya da aka karanta, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi laayatin liqaumin ya'qilun. Yana daga cikin ayoyi wanda suke tabbatar da samuwar Ubangiji madaukakin sarki. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, Annabi ya tabbatar wa mutane cewa ilahukum ilahun wahid, Allahn kunnan Allah shi kaɗai yake, ba shi da tamka, ba shi da abokin tarayya. To Yahudawa sai suka yi wani amfani da wani tactics na kaɗar da hankalin mabiya, ta yanda sai suka samu wasu daga cikin mabiya sahabbai suka tambaye su, annabinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam haka ne, to mu annabinmu shine Annabi Isa, mu kuma wannan sai annabinmu shine Annabi Musa. Annabi Isa yana da ayoyi wanda ya zo da su, daga ciki Annabi Musa ya zo da sanda, wanda wannan sandar idan an ɗaga ta haske ne yake buwaya, saboda hasken nan na annabta irin ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wasu kuma suka ce to haka ne, annabin mu Annabi Musa alaihi salatu wassalamu idan ya saka hannu a cikin Alqur'ani a cikin hammatansa, hannun nan yakan fito ya dinga yin haske, in ya sake sanda, sandan takan zama maciji. Sannan kuma ya yi aya na wato ruwa ya zama jini, abubuwa makamanta. Wannan kuma musuluncin ku ya inganta shi, ya tabbatar, kamar yadda Allah da kansa yake gaya mana cewa lallai Annabi Musa wadmum yadaka ila janahika Takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Idan ka saka hannu a hammata, za ta fito ta zamo haske. Wannan kuma wato sandanka, a atawakkau alaiha wa uhshu bi ala ganami wa li fiha ma'aribun ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Idan ya yadda sanda takan zama maciji mai girman gaske. Wannan ayoyi ne wanda Qur'anin ku ya tabbatar. To wannan aya ne da ke tabbatar da cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Gashi ya tabbata mana a cikin Alƙur'anin ku, ya tabbata addinin ku. Ku menene ayar annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Yahudu suka ma suka yi tambaya wa musulmi, mu annabin mu kenan wannan. Nasara su ma suka ce to su ma suna tambaya, annabin su Annabi Isa yakan warkar da makaho, annabin su Annabi Isa yakan warkar da wanda yake mara lafiya, yakan tada mutacce, yakan yi kaza, yakan faɗi gaibu, yana yin wannan dukkan. Alqur'ani ya ba da labari, Allah ya gaya mana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ina ba ku labari, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhil mauta bi iznillah. Ni ɗin nan ina warkar da al akmah wanda yake bebe, ikan warkar da wanda yake makaho, kai ina warkar da wanda yake da ciwon baras, ina warkta da mutattu da izinin Allah. Sannan kuma wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, in kan ba da labarin abin da za a ci a gida, in kan ba da labarin abubuwan da aka ɓoye a cikin ɗaki. Wannan dukkan ayoyi ne na annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To idan ko Annabi Isa yana da wa'innan ayoyin, to menene ayoyin annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Kaga tambaya ya rage wa musulmai su je su nemo amsa. To wa'innan tambayoyi da suka dinga jerawa wa musulmi, sai ya zamto musulmai suka yi gudu suka je suka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya Rasulullahi, ga tambayoyin da ƴan uwanmu suke yi mana, menene amsan mu da za mu ba su? Wani aya ne da zai tabbatar da cewa Allahn da kace mana Allah ne to samamme ne? Wani aya ne? Wani kuma suka ce a'a, ba haka ba ne, su ɗin ne suke tambaya akan cewa idan ka ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu, Allah shi kadai yake, babu wani Allah sai shi, wani aya za mu tabbatar da shi ɗin Allah akwai ne? Wasu sun tambayi manzo Allah ya tabbatar musu da Allah, aya na Allah shi ya samamme ne. Wasu kuma suka tambayi manzo Allah ya tabbatar musu na ayar cewa shi ɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cancanci ya zamo annabi wanda ya kamata a bi shi. To wannan shine sai Allah ya ba su amsa da wato hikima wanda yake bayyananniya. Shine Allah subhanahu wataala yake ce mana inna fi khalqis samawati wal ardi, ya Rasulullahi ka gaya musu lalle a cikin halittan da Allah ya yi wa sammai wal ardi da kassai, wannan sama din kawai ka kalli sama a ce maka Allah ne ya halicce shi, wal ardi sannan Allah shine ya halicci ƙasa, wa ikhtilafil laili da yanda dare wan nahari da yini suke shiga junansu, wannan ya tabbata ya kamata ya zamo aya. Wal fulkin lati tajri fil bahri, da irin jirgin ruwa wanda yake yawo akan ƙasa a cikin kogi, bima yanfa'un nasa, zai ɗauko kayan da zai amfani mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i, da irin abin da Allah ya saukar daga sararin sama, min ma'in dan ruwaye, fa ahya bihi al-arda, bayan da ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe, ahya bihi al-arda ba'da mautiha, wannan ruwan ya zo Allah ya rayar da ƙasa bayan ta mutu da wannan ruwa. Wa batha fiha min kulli dabba, sannan Ubangiji ya wato da wannan ruwan min kulli dabbatin, duk wani abu mai rarrafe a doron ƙasa, wa batha fiha ya watsu a cikinta, saboda ya samu ni'ima, ya samu abin da ya safu. Wa tasrifin riyahi, da yanda iska yake kaduwa yayi gabar yayi yamma, was sahabil musakhkhari baina samai, da yanda wato girgije Allah ya hore shi a cikin sararin samaniya, la ayatin ayoyi ne liqaumin yaqiluna, da suke tabbatar da samuwar Ubangiji daga dukkanin mai hankali. Wannan aya idan muka ce za mu ɗauko ma'anarsa tana da mugun faɗin gaske. Inna fi khalqis samawati wal ardi, Allah ya ce me ya hana kuna tambaya akan samuwan Allah, me yasa kuke tambaya akan shin Allah samamme ne? Ba ku yi lura da inna fi khalqis samawati, cikin rayuwan sammai, halittan sammai baki ɗaya. Idan kuka kalli yadda Allah ya halicci sammai, sama wato ɗabakan an ɗabakin, sama akan ɗaya, sama akan ɗaya, wanda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani yake gaya mana cewa wato tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa.
Wannan inna fi khalqis samawati wal ardi. To bari ku ji yaya Allah yake tabbatar muku samamme ne. Fi khalqis samawati wal ardi allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa. Allah shine ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai, rufi bayan rufi, ɗabaki bayan ɗabaki, ɗaya bayan ɗaya. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut faljil basar hal tara min futur. Sararin samaniyan nan har yanzu tun da ka tashi ka kalle shi a kalansa bai taɓa hujewa ba. Hal tara min futur. Su marji albasar karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Har yau ka sake kallo, Allah ce in ba ku kalla ba da zai tabbatar muku akwai samun Allah, to da Allah ku sake daga ido, ku sake mai da kallon ku, ku sake daga ido ku har kai yankalib ilayka albasaru khasi'an, idan ka ne zai zamto ya gagara kallonsa ya dakushe, wa huwa hasir. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير والذي كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. Allah ya ba mu labari wannan sararin samaniya Allah ya mata ado da ƙawa da taurari, ya sanya wata a sararin sama tana zaune, ya sanya rana. Iya wannan ya ishe ku ku yarda da malakutun Ubangiji da buwayen Allah da fifitonsa da ƙarfinsa, cewa babu wani abu da ba yana tabbatar da samuwar Ubangiji maɗaukakin sarki ba ne ba. Shi yasa Allah ce idan kuna neman aya da za ku sanni, to ku duba wannan ku san waye yayi su, in babu wanda yayi su to ni ne, ni ne Allah. Shi yasa Allah yake cewa shine Allah, shine Allah yake ga da wani uslubi. Dama manzo Allah ya ga mana tafakkaru fi ayatin lahi, ko kuma tafakkaru fi khalqin lahi wala tafakkaru fil khaliqi fatuhliku. Ku yi tunani cikin ayoyin Allah, amma kada ku ce za ku yi tunani cikin Allah ɗin yaya Allah yake, sai ku halaka. To tunda kuna neman ku san samuwar Ubangiji, to halittan Allah shine zai kai ku ga samuwar Ubangiji. To shi yasa Allah sai ya nuna musu ba wai tambaya za ku yi a wujudiyar manzon Allah ba, ba tambaya za ku yi a makaniyar manzon Allah ba, ba tambaya za ku yi a wujudiyar ilahiyya ba. Ayat dalail wanda za ku riƙe su su kai ku gane Allah shi ake buƙata. To shine ga sunan ayoyin. Inna fi khalqis samawati, lallai in kuka dubi wanda ya halicci sammai, wal ardi, ku dubi wanda ya halicci ƙasa, wanda wannan ayan ɗin nan, wa fil ardi ayatun, ita kanta ƙasan nan in kun duba aya ce tunda take bata taba tsufa ba, kuma wannan ƙasan bata taba burmewa ba, kuma wannan ƙasan ita take ciro muku da tsirrai su tashi su rayu, su mutu su take su rayu. Ku ɗebi ƙasan ku yi abin da ga dama da shi, ba a yi ta kamar roba ba. Duk wannan la'ayatin liqaumin yaqilun, aya ne ga masu hankali. Shi da kansa Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa wannan ƙasa ɗin Allah ya shimfiɗa ta a doron ƙasa, sannan kuma ya sanya duwatsu wal jibal autada, ya sanya duwatsu su zamo su ne kaman ƙusoshi da suka danna duniya. Dukka wannan bai ishe ku aya ba ne, la ayatin liqaumin yaqilun. Wa ikhtilafil layli wan nahari, dare dai taho rana zai zo, dare zai zo yini zai zo, da dare da yini ɗin nan babu wanda zai ce maka ga lokacin da yini ya zo, ga lokacin da dare ya zo. Hasali babu wanda zai san lokacin da suke exchanging. Wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liqaumin yaqilun. Shi ma fa aya ne ga wanda suke da hankali. Ya za mu gane wannan? Allah ya gaya mana cewa wa'innan dare da rana ɗin nan a cikin su akwai aya, kamar ya sanya su ne ayoyi domin wanda za ku na kirgen shekaru. A cikin suratul Isra'i Allah yana gaya mana cewa wannan waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Ubangiji ya gaya mana cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, da dare da yini dukka mun sanya su ne su zama ayoyi guda biyu. Ayar dare aya ce wacce take mun shafe ta muka tabbatar da ayar rana. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn fa mahawna ayatal layl, ayar dare din sai aka shafe ta. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, ayan yini sai muka sanya shi ana iya kallon shi. Litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga Ubangijinku. Wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ba dan dare ya zo rana ya wuce ba, da ba ku ku kirge ba, kullum ana zaune addinin da'imun. Dan adam bai karɓan wannan, dole yana buƙatar canji. Allah sai yayi muku wannan. To la ayatin liqaumin ya'qilun, shi ma in kun yi tunani aya ne da ke nuna samuwar Ubangiji madaukakin sarki. Waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas Idan kuka duba alfulk, jiragen ruwa wacce tajri take gudana, fil bahri, cikin kogi, bima yanfa'un nasa, za ta kai abin da mutane za su amfana. Wannan ma la ayatin liqaumin ya'qilun, aya ne ga mutane masu hankali. Idan kuka dubi irin yadda jiragen ruwa suke hawa kan ruwa, wanda da za ka ɗauko ɗan ƙaramin boris, ka ɗauko ɗan ƙaramin boris ka cilla shi a saman ruwa, wannan boris ɗin zai lime can cikin ƙasa. Amma abin mamaki, sai ga nan jirgin ruwa zai iya ɗaukan boris biliyan nawa a cikinsa. Zai ɗauki, akwai jirgin ruwa mai ɗaukan kwantena kusan 20,000, akwai mai ɗaukan kwantena 18,000. Dukka wannan jirgin za ka ɗauke shi ka kulla shi ka tura shi cikin ruwa, to jirgin nan zai tafi tsaf. Kuma idan ya tafi zai hau kan ruwan ya kai ku inda ake so. Allah ya yi wannan, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. Ya yi muku wannan baiwan, shi ma la ayatin liqaumin ya'qilun, aya ne ga masu hankali. Ku duba cewa kai yanzu dan adam ba za ka iya hawa kan wannan ruwa ba, za ka lime, kuma baka kai jirgin nauyi ba. Amma Allah ya yi wannan domin jirgi, wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, tana yawo a cikin ruwa da teku don abin da mutane za su amfana. Wanda kuma har yau babu wani abin da ya kai jirgin ruwa ɗaukan transportation, kayayyakin da zai ɗauka daga nan ya kai shi nan, daga nan ya kai shi nan, don mutane su amfana, babu irin ya jirgin ruwa. Wanda da za a ce wannan karatun scientist ne za su ɗauke shi sai dirasan wannan ayar, to abu ɗaya kawai in an zauna za a ƙara lokaci ba mu gama bayaninsa ba, saboda sirrin da Allah ya aje a cikinsa. La ayatin liqaumin yaqilun. Shi ma wal fulki allati tajri bil bahri aya ne bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Idan kuka babar wannan, ku duba yanda Allah yake zubo da ruwa minas sama'i, daga sararin samaniya. Wannan ruwan zai sauko ne daga sararin samaniya duro. Allah subhanahu wata'ala, ku rasa daga ina ruwan yake yiwa. Kowa yana da irin lissafin sa, su ce tururi ne, a ce menene, a ce high degree menene, wannan duka kowa faɗi yake yi. Amma dai ruwan dai Allah shine yake yin ruwa daga sararin samaniya, babu wanda ya sani. Allah shai Allah zai kirkiri ruwa, sannan ya zubo da wannan ruwan, kuma ruwan ya suro ƙasa. Allah subhanahu wataala ya yi ruwa. La ayatin liqaumin yaqilun. Ruwan nan da shi kuke rayuwa, waja'alna kulla shay, wanda komai Allah subhanahu wataala ya saka shi ya rayu da wannan ruwan. Allah subhanahu wataala sai ya yi wannan, ya sako mu kowanne abu rabansa daga wannan ruwan zai zubo, kuma ba tashi zai ya koma sama ba, amma kuma ruwan zai sake zubowa. La ayatin liqaumin yaqilun. Allah yana gaya mana cewa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya kasa bayan ta mutu da wannan ruwan. Wa batha fiha min kulli dabba, duk wani abu wanda yake mai rarrafe a doron ƙasa, abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi dabbobi, abin da ya shafi gidaje, abin da ya shafi koma menene, Ubangiji shi ya ba da dama. Da Allah ya so, yanda masana suke ce duniya kaman ƙwallo ne, to sai ta gangarawa, babu wani abin da ya sai ya rayu ko ya tabbata a ɗaya. Ko ya dace ta gangarawa ne kaman yanda ake ce ƙwallon ne, sai ta gangarawa, ta dinga buge-buge, ta faɗi nan ta tashi can. Amma Allah bai yi haka ba. Wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi, juyar da haske da Allah yake yi, iska yayi gabar, yayi yamma, yayi kudu, yayi arewa. Kuma in Allah ya so wannan iskan ya mai da shi azaba, kamar yadda Allah yake ba mu labari, zaka ji an turo iska wanda ma tazur min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Wa fi adin, zaka ji labarin adawa, idan ka koma irin su alhaqa, zaka ji inda Allah ke turawa adawa da samudawa iska a lokaci ɗaya. Arrihul aqim, akwai sarsarin kalfakhar, akwai iska wacce take yawo kamar arrihul aqim, da irin iska kala kala. Akwai wacce take arrihul aqim, akwai wacce take annasim wanda take kada da safiya. Akwai iskoki daban-daban daban-daban, wanda wasu na azaba ne, wani na kamshin rahama ne, wanda wannan iskan shi yake taimakawa wajen rashin riɓewan komai, shi yake taimakawa wajen rayuwan komai. Da shi kuke shaƙa, da shi kuke numfashi, da shi kuke dukkanin abin da za ku yi. Allah ya ce wannan ma la ayatin liqaumin yaqilun. Allah subhanahu wataala ya aje muku wannan arriya wanda Allah yake wa tasrifin riyahi wa sabil musakhkhar bayna sama'i. Allah ya ce dukkan wa'innan abubuwa din sun zamo ayoyi ne ga mutane masu hankali. Allah ya ce wasahabil musakhkhar bayna sama'i. Idan iska bai zama muku aya Da za ku tabbatar da samuwan Ubangiji ba, ku duba as-sahab, girgije, al-musakhkhar baina samai wal ardi, wanda an tanada shi tsakanin sammai da kasai, wanda wannan girgije bai je sama ba kuma bai soko ƙasa ba, kuma gashi yana sararin samaniya, kuma Allah sai ya ruwa daga cikin wannan girgijen, kuma baka isa ka hurga ruwa ruwa ya tsaya a sama ba, amma shi kuma Allah zai aje ruwan a cikin girgijen kuma ya zauna, sannan kuma ya sako ruwan kuma ruwan ya zubo. Wasahabil musakhkhari baina samai, Allah ya hore gajimare ya tsaya a sararin samaniya yayi yawo, an hore masa yayi yanda ya ga dama. Allah ya ce la ayatin, wallahi wa innan ayoyi ne, baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da kasai, liqaumin ya'qilun, ga mutane masu hankali. A wasu ayoyin Allah yana gaya mana cewa wa fi anfusikum, inda za ku duba kanku ma da ku ga aya da ke tabbatar muku Allah tabbatacce ne. Afala tubsirun, me zai hana ku yi imani da irin wannan? Hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum. A wani aya Allah yake cewa wa'innan su ne aikin Allah da suke tabbatar da wujudiyar Ubangiji. Ko akwai wani wanda ba Allah ba wanda kuke itikadin cewa shine mahaliccin ku, wanda shi ma zai iya irin wannan, yayi wannan gwanintan a cikin halittansa? Sai ku gaya mana, sai mu ji menene yayi, sai mu duba mu gani, mu san cewa kuna da wani wanda ba Allah ba. Allah subhanahu wataala yake gaya mana a aya na gaba, Ubangiji yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Ubangiji madaukin sarki yake cewa wa minan nasi, a cikin mutane, man yattakhidhu, akwai wanda zaka gani ya riki andadan, wani abin so, wani abin shirka wanda yake ba Allah ba. Yuhibbunahum, yuhibbuhum, ya ɗauki wannan addadan, kishiyoyi wa Ubangiji, gumaka, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kaman yanda ake nuna wa Allah soyayya. Idan sun tashi bautan su sai su ce ma wa'innan gumakan su kai duk abin da za su yi, sai su mayar da shi zuwa ga wannan gumakan. Amma Allah ya ce wallazina amanu, ina ma da sun sani, wallahi wanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, suna tsananin soyayya wa Allah. Walau yara allazina zalamu, wa'innan wanda suka yi zalunci suke aikata irin wa'innan abun, da a ce za su gani, is yarawna al'azaba, lokacin da azaba zai bayyana, ina ma da za su tabbatar lokacin da azaba ya bayyana, annal quwwata, dole su tabbatar da cewa al quwwata, ƙarfi, lillahi, ga Allah ne, jami'an, gabaki ɗayanta. Babu wani tasrifi, babu wani iko, babu wani ƙarfi sai ya koma ga Allah. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Wannan babu wani mai mulki sai Allah madaukakin sarki, wanda yake shine kadai mabuwayi, wanda babu wani buwaya bayan buwayarsa. To wanda suke yi soyayyan wani ba Allah ba, komai ba cikin Allah ba, wa'innan da su Allah subhanahu wataala yake yi yana musu martani akan abin da suka yi, wanda da shi ne suka fake suke tambaya akan a gaya musu ayoyi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan idan muka duba, muka koma ga duba da tunani da hankali, shine Allah subhanahu wataala ya ba su aya na samuwarsa, wanda gaba zai ba su aya wanda yake nuna samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin annabta da kundi na annabta. To amma Allah sai ya zargi wayanda suka yi irin wannan aiki da irin wannan tambaya na ta'annuti da irin wannan kushewa da suke yi wa annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan za mu duba tun daga abu na farko, Annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi Annabi Isa alaihi salam, dukkaninsu babu wani aya da Allah ya ba mu wani a cikin annabawa wanda bai hore wa Annabi Muhammadu ba, ya ninninka wa manzon Allah. Shi yasa ayoyin annabawan ma gabaki ɗaya ayoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Fa minhu ulumul alamina fa adamun bihi ulima al asma'u qabla at-ta'arufi. Duk wani sani na halitta daga manzon Allah ne. Annabi Adamun kansa an sanar da shi sunaye ne na komi da komi saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To anan idan abin da zamu duba, abin da zamu ɗauka a ciki shine, idan muka duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam wanda suka kafa hujja da shi, Annabi Musa ya saka hannunsa a cikin hammata, Hammatan nan sai hannun ta dinga yin haske. Mun ba da labari annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah sallam sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda annabi sallam ya kama kan sandan su, sandan nan ya koma yin haske saboda hasken hannun manzon Allah sallam, ba wai shi ba. Ya kama bulalan wasu, bulalan ya koma haske. Ya shafa fuskan wani wanda yake baki ya dawo fari ya dinga haske. Ya shafa irin wannan za a dinga kawowa hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da irin yadda ta yi wannan abubuwa. Sandansa kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam an ce ya daki dutse, da ya daki dutse sai wannan dutsen ya tsage gida 12 ya dinga bubbugar da ruwa. Mutum kusan 12,000 suka sha ruwan suka koshi. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hannu ba sanda ba, hannunsa ne ruwa ya dinga bubbuga a cikin hannun saboda wato albarkan annabin sallallahu alaihi wasallama, hannunsa ya dinga bubbugar da ruwa ba irin na Annabi Musa ba. Dama dutse an sani cewa ya saba al'adar dutse a samu ruwa, amma hannu ba a taɓa samun ruwa a cikinsa ba sai dai jini. Idan muka duba kissan Sayyidina Anas ibn Malik wanda ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je an yi tafiya ana neman ruwa babu ruwa, sai wani ne kadai yake da ruwa, an dawo yaƙi a jeji kishi ya mamaye mutane, wani ne kadai yake da ruwa a cikin burgaminsa. Annabi ya ce a kawo, ana kawo, manzo Allah ya zuba hannunsa ya wanke hannu, sai manzo Allah ya juyar da hannunsa, kowa ya dinga ɗauko komai, sai da aka cika komai da komai ruwa tukunna, kowa ya gagara shanyewa tukun annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da hannunsa kuma ruwa ya daina zubowa. Ashe Allah ya ba wa manzon Allah aya da ta fita Annabi Musa alaihi salam. Idan muka ce za mu sake duba ɗaya ayar Annabi Musa alaihi salam wanda suke cewa an ba wa annabinsu, shi annabinsu sandansa ta zamto maciji, ta zamo maciji, ta haɗe abubuwa daban-daban daban. To wannan ba sai mun duba ba, ba sai an yi nisa ba, za mu gani a cikin al'umman annabi sallama ba, ba ma annabin ba, Allah ya hora abin da ya fi wannan. Idan muka duba cewa shi annabi fa ƙasa ne ya ɗeba a hannunsa ya watsa ce shahatul wujuh a yaƙin Badar, duk mutanen da suke wajen wanda ba su bin sa sai da ƙasan nan ya je shiga cikin idanunsu. Abin mamaki a tafin hannu ɗaya annabi ya bi ƙasa ya watsa, kowa ta shiga cikin idansa. Wannan mukamin ba tafi maganan mukamin sanda da ya zama maciji ba, ya haɗiye macizai, wannan ƙasa ne tafin hannu ɗaya. Manzo Allah ya hura shi, yana hurawa ta shiga idon kowa, duk wani makiyinsa sai ta shiga idonsa. Ƙasan da take da ilimin da za ta ware wannan mabiyinka ne, wannan makiyinka ne, wannan mabiyinka ne, wannan makiyinka ne. Idan muka tsallake wannan, dama maciji yana da hankali, dama an san maciji dabba ne yana iya yi farauta da kansa, amma ƙasa yaushe aka san ƙasa ta iya bambance wane wane ne, ba ta san wannan ba. To kar mu tafi da nisa, annabi Isa alaihi salatu wassalam idan ya raya mutacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ruwaya ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya mutacce, ya raya mutattu. Idan ayi maganan cewa ya faɗi gaibu, manzon Allah ya faɗi gaibobi, gaibu sama da dubu wanda muna da ruwayoyi wanda annabi ya dinga faɗi, za a yi kaza kuma an yi, za a yi kaza an yi. Wasu daga cikin munafukai sun zo sun ce manzo Allah dabban manzo Allah ya bata bayan an dawo daga yaki an rasa taguwan annabi. Sai wasu suka dinga ce ai da annabi ne da ya ba da labari, da annabi ne da ya san yadda dabban yake. Ba su sani ba, sun zo gaban manzo Allah sun zauna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gana hawaye. Annabi yana cewa a wasu mutane sun ce taguwa ta bata, da annabi ne da na san yadda take. Yace to ku je ku wane da wane, ku je waje kaza, ga taguwar a waje kaza, a jikin bishiya kaza, tana ɗaure da kaza. Manzo Allah ya sifanta taguwar a wajen, ya ce za ku je ku same ta tana cin ganye iri kaza. Kuma suka je suka samu wannan taguwar a wajen. To in muka ce za mu yi bayanin gaibiyat na annabi suna nan da yawa, wanda akhbarun nabi sallallahu alaihi wasallam bil gaibi ko akhbaruhu bil gaibi, wanda ya dinga ba da labari da ilimin gaibi, wannan suna da yawa. In mun duba labarin kissan annabi lokacin da zai hijira, manzo Allah sallallahu alaihi ya fito, sai aka ba da shela, duk wanda ya nemo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za a bashi sarauta, za a bashi raƙumi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ɗaya daga cikin sahabbai lokacin bai musulunta ba, sai ya biyo manzon Allah. Da ba shi ya ga hanyar da annabi ya biyo annabi sallama, sai ya ga manzon Allah, sai ya zara takobi zai haura, sai dokinsa ta kama ƙasa, ƙasa ya kama dokin. Sai ya kwala kira ya Rasulullah. Sai na Abubakar ya ce ni ina tafiya ina waiwaye, annabi ko waige baya yi.
Annabi ka cece ni. Manzo Allah ya cece shi. Da ƙasa ya kama dokin iya gwiwa, da ya sa iya kafan kofato, sai ya sake tahowa, yana da nufin zai sake tahowa wajen manzo Allah. Ƙasa ya sake kama dokinsa, duk gwiwan dokin ya bizne har cikin gwiwa. Ya sake kwala kira, annabi ka cece ni. Manzo Allah ya cece shi. Sai ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 halin da ake ciki. Manzo Allah ya ce to zan cece ka, amma ba za ka je ka gaya musu kaza da kaza da kaza ba. Ya ce ya yadda. Sunan shi Suraqatu ibn Malik. Ya ce annabi na alƙawari in ka cece ni, in na juya zan kaɗa kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa izini, ya ce masa Suraka ya koma ya tafi. Suraka ya ɗau hanya zai tafi, ya juya, annabi kowai gebe ba. Manzo Allah ya ce masa ya Suraka. Suraka to sai ya tsaya. Ya ce masa yaya za ka yi a ce yau an ɗaura maka kambin Kisra, wani irin hali za ka ji, yaya za ka ji? Suraka sai ya shiru, ya ce ni ɗin. Manzo Allah ya ce masa kai kuwa. Sai ya shiru kawai sai ya tafi. Ya ce wannan ai kawai irin labarai ɗin nan ne irin na wane, bai yadda ba. Bayan nan Surakatu ya zo ya musulunta. Bayan nan a mulkin manzan Allah ya bar duniya, mulkin sai na Umar, Abubakar, sai na Abubakar ya bar duniya, mulkin sai na Umar an je an ci katangan da yaƙi, an fasa ƙasan. Sai ga sai na Umar sai ya ɗauko wannan kambin Kisra ɗin, sai ya ce ina Surakatu ibn Malik? Aka ce gashi nan. Sai ya ɗora masa akai, yayi ta kuka, yayi ta kuka, ya ce lallai manzan Allah ya gaya mini cewa za a ɗaura min kambin sarkin da duk duniya babu kamar shi. Wannan annabi sallama ya yi fa a lokacin fa yana hanyar hijira ne na neman rai, amma yana ba da sarautar da tafi kowane sarauta ta duniya, don kasancewa ba wai gazawa ba ce kawai wannan, wato mukami ne a yi hakan kuma shine dama abin da Allah yake so. To wannan idan muka ce za mu ɗauko, babu wani annabi da Allah ya bashi wani daraja wanda bai ba manzon Allah ba. Annabi Isa yana ba da labarin unabbiukum bima ta'kuluna, dan yana ba da labarin abin da za a ci. Manzon Allah yana ba da labarin abin da ke cikin zuciya. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, manzo Allah yana ba da labarin abubuwan da ke gidan aljanna. Manzo Allah na nan duniya yakan gaya musu aljanna akwai kaza akwai kaza, ba ana maganan fi buyutikum ba, fi manazilikum aljanna. Sannan fi manazilikum fil janna, manzo Allah yana ba da labari. Sannan idan aka tsallake muka ce annabi Isa cewa wa ubrul akmaha wal abrasa, yana warkar da wanda suke makafi da masu cuta. Manzon Allah rigansa ne sai da tuna Ummu Salama suke jikawa kuma a bayar wa marar lafiya ya sha ya koshi. Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi da sauran wasu daga cikin jubban manzon Allah sallama. Al-Imam Al-Bukhari ma ya kawo wanda ana jika jubbar rigan annabi, ba wai hannun annabi ba, rigansa. Annabi Isa sai ya yi addu'a, ya tsaya ya roki Allah, ya yi nafila. Amma manzon Allah sallama umarni kawai yiwa abin Allah yake. Gashin annabi sallallahu alaihi wasallam yake ceton al'umma, ba ana maganan jikin ma'aiki da makamantansu ba. Saka ayoyi na annabi, shi annabi Allah da kansa ya faɗa shine ma ayan, shine hujja din. Kamar yadda jiya mun faɗa, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, malamai sun tafi kan cewa al bayyinati shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ce mana hatta ja'ahumul bayyina, al bayyinatu ɗin nan ma shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saka to Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa minan nasi, a cikin mutane akwai man yattakhidhu, wanda suke roƙon andadan masoya min dunillahi ba Allah ba, yuhibbunahum, suna son suka hubbillahi, ka ce san da ake wa Allah. Wallazina amanu, amma wanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, suna son Allah fiye da tsananin sanin so. Walau yara allazina zalamu, ina ma da azzalimai wanda suka ki su imani da annabi da su gani, idh yarawna al'azaba, lokacin da Allah zai bijiro musu da azaba, annal quwwata, su tabbatar da ƙarfi lillahi ga Allah ne jami'an gabaki ɗaya. Nan Ubangiji zai fara mana labarin kafirai da halin da su kasance a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya kare ya sa mu cikin su, ya tseratar da mu, wanda gobe insha Allah za mu tashi akan wannan inda tambayoyi za mu amsa su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am.
To, wa alaikas salam, ban jin kun. Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala. Na'am.
To, alhamdulillah jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK. Alhamdulillah mun gode wa Maulanmu Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa. Eh, shayi gaskiya ne. A gaskiya ne na ga jama'a suna maganan cewa account number, insha Allah muna jiran shayi ya dawo gida.
In shehi ya dawo gida, saboda wannan watan Ramadan da ake yi, ya kamata mu saka account number. Sa'annan mu da shehi ma mun yi shawarwari, akwai wayanda ke neman taimako, akwai mutane da yawa da suka biyo mu ta kasa, ba mu fara nuna ba. Akwai wanda ta zo kuka ma take yi cewa aurenta ya kai, aurenta na biyu ke ga. Gaskiya na farko da yake iyayenta ba su da ƙarfi su ɗaura mata aure, a yi mata auren, auren ya rushe. Ga na biyu nan kuma an sa wai bayan sallah. Kuma ga kuma mun shawara sa ku samu haƙuri. Ba na son in komai da gaugawa ne. Akwai masu taimako da yawa da ya kamata a musu, kuma tafsirin nan da yake yi, sadakan da za a yi na sunan shinga na zakka da sauran ababa duka duka, insha Allah Allah zai dawo da shi gida lafiya. Ba na son mu yi komai da a gaugawa. Shi yasa Sheikh Tijani Ahmad, Allah saka maka da alkhairi. Insha Allah jama'a ku yi haƙuri, in Sheikh ya dawo za mu saka wannan account number din, in Allah ya so ya yarda. Kuma ba account number kaɗai ba, mun shawara wannan group na Rasulun Aminin da na taimako da za a yi na taimakawa, tallafawa bayan Allah da komai. Group team gaba ɗaya, mun yi shawarwari. Kaman kana dai nake gaya muku, ba na son in yi komai a cikin gaugawa, a cikin gaugawa. Sa ku samu haƙuri, insha Allah dukka ba abin da ba za a yi ba in dai Allah ya dawo da shehi lafiya. Sa'annan da team ɗin gaba ɗaya. Abin da yasa nake cewa Allah ya dawo da Sheikh lafiya, ina son ko me za mu kuma Sheikh shi ma yana ciki, yana ba da participate, yana participate, saboda kun ga harkan auren nan ba ni kaɗai ba ne, ni da shehi ne, amma da yawa na so a mallaka min ni kaɗai, ba ni kaɗai ba ne, da ni da shehi ne, shehi na ciki wurin taimako kuma ababa da yawa. Ni kan kaina zakkana da sadakokina da zan yi, insha Allah ciki ne ma zan saka. Kaman kana nake muku magana, ni kan kaina zakkana, sadakana da zan yi da ababen da zan yi duka, insha Allahu a ciki ne ma zan saka. Shi yasa in shai ya dawo, bana son mu saka wani account number da wasu ababa, amma in shai ya dawo a cikin account din za mu turo muku da account number din. In Allah ya da ni da kaina sadakan da ababen da za mu yi, kaman kan da na gaya muku zan maimaita. Akwai bayin Allah da suka zo da suke neman taimako. Watan wallahi ta zo mini da kuka, za ta yi aure, tana neman tana da mijin aure, amma mijinta bai da ƙarfi, baya aure. Amma wannan matsalan 'yan Najeriya ne, ban san abin da yasa ba, ya kamata a cire wannan matsala. Ya mace za a ɗaura mata aure, shi miji, ita mace ita za ta sai kayan gado, za ta sai kayan ɗaki, za ta kara kayan kwaba da wasu abubuwa, duka wahala ne. A Ghana ba haka ba ne. Namiji tun da kayan niyan da ka yi aure, kai za ka gyara ɗakin ka, talabishin, kwaba, gado da komi kai za ka yi. Amma kaga wannan wahala an ɗora wa mata a ƙasar nan, yasa macen da iyayenta ba su da hali, wato su ba su yi aure kenan. Shi yasa wannan ababa duka za mu magance su, amma duka kamar wanda suka kawo mana kukan, za mu duba mu ga tallafin da za mu yi musu a ɗaura musu auren za mu yi in Allah ya yarda. Yasa shayyan Allah ya dawo da shi gida lafiya za mu yi haka. Yasa jama'a ku bar mu shiga babi na ɗaukan tambaya, saboda kun san wurin shayi da asuba kenan, su sun shiga Lahadi ko mu ba mu shiga ba. Shi yasa ku bar mu yi amsa wayannan, ku bar mu amsa wayannan tambayoyi da aka yi. Kaman kan da muka yi magana, tambayoyi guda biyar za mu amsa, sauran za mu ajiye shi zuwa gobe in Allah ya so ya yarda, shehi zai ci gaba da shi in Allah ya kai mu gobe. Shi yasa insha Allah za mu buɗe kenan, ku yi haƙuri minti ɗaya, minti ɗaya ina budewa saboda mun samu wani mishkila ne a nan, amma na gyara. Shi yasa za mu fara amsa tambayoyin kenan. Masha Allah. Okay, good. Farkon tambaya da zaka tambaya, farkon tambaya, wani bawan Allah ne mai suna gashi nan dai, gashi nan, gashi nan dai. Shi yasa ku ya haƙuri jama'a, minti ɗaya. Don bari ma kashe datan ina, shi yasa nake samun mishkila. Masu kira kiraye kiraye, don Allah ku ajiye, ku bar kiraye. Mun ce ba mu dokan kira, recording ne. Kai da kake da tambaya, all you have to do is to record, ka record ka turo mana, insha Allah shi Sheikh zai amsa. Amma kira, saboda ana neman a natsu, A natsu wurin abin da han gashi na Musa. Very good. Na san shai yana sauraron mu dai. Allah ya taimaki shayi. Shai, kana sauraron mu dai?
Ku nake saurara.
Ah, okay. Shai ya kuri abin na abin da yasa nake kasi ina setting ne yan TikTok na ga suna tambaya su ma ba su ya kuri minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya. Jama'a, settings na yau yayi very poor. Laifi na ne, ku ya haƙuri, laifi na ne, settings na yayi very poor. Da nake jin wa'azin shayi na shagala ya bari na shagala ina jin wa'azi, ina jin daɗi, ban yana abin da zan yi ma na kasa, kamar na Annabi Yusuf da ake magana, kaga shaka shagala aka ta yanka hannu. Irin shi ne wa shayi. Alright. To shayi, ga farkon tambaya da aka tambaya shi za mu ji a nan. To jama'a mu ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sarki Zaki, ina maka fatan alkhairi da fatan ka sha ruwa lafiya, ina kuma gaida malam. Tambaya ta a nan ita ce, wai yanzu kamar misali mace ce ta ɗauki azumi zuwa kamar wata ƙarfe 6 da wajen minti ma 20 haka, sai jini ya zubo irin period haka, amma kuma kaɗan ya zubo. Daga nan bai ƙara zubowa ba aka sha ruwa, har bayan shan ruwa. Shi ne take tambaya cewa azumin tana nan koko? Assalamu alaikum Sarki Zaki. Fatan alkhairi, fatan kuma an sha ruwa lafiya. Ina gaishe da Sheikh Nasir, Malam Sheikh Nasir Ado Musa. Sarki Zaki, tambaya ta ga malam ita ce, mace ce tana azumi, to misali ta kai wajen irin ƙarfe 6 na yamma da wajen minti 20, sai kawai sai jini ya zubo period haka, amma kuma sau ɗaya ya zubo. Da ya zubo daga nan bai ƙara zubowa ba, gashi kuma an kusan shan ruwa. To azumin tana nan ko za ta rama wannan azumin?
To masha Allah ya Maulana, ka ji tambayar da bawan Allah nan yayi.
Ya tambayansa kenan?
Eh.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To tambaya na farko dan uwa mai albarka yake yi game da azumin mace wacce jinin haila ya zo mata. Shi jinin haila in ya zo ya karya azumi. Jinin haila idan ya zo samu mace azumi ya karye. Idan dai da a ce an sha ruwa ne to shikenan. Amma idan dai ba a sha ruwa ba, jinin haila in dai jinin na haida ne to ya karya mata azumi. Kuma tana da daman da ta sani, da ta san cewa wannan jinin na haila ne, tunda ita tana da bibiyan abubuwan da ke gabanta kuma ta sani. Sun san lokutan da suke yi, in ma canzawa ne ma duk ta sani. Saka jinin haida ba a yin azumi da jinin haila, kuma ba a rama sallah a lokacin da ake jinin haila, amma ana rama azumin bayan an fita daga wannan jini din. Wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa. Allah ya taimake mu.
Masha Allah. Masha Allah. To za mu je tambaya na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, kwana lafiya. Ya gida, harkokin shi kwana, ya azumi, ya ibada, ya kwana kwana, fatan kowa yana nan yana cikin ƙoshin lafiya. Na kira na ga an kashe waya ta ko ba yanzu ba a lokacin kira na ga malam da yana sa. A ni tambaya tawa, abin da naka tambaya da shi, kamar mutum idan ana bin shi kamar kwana 3 hakan ga cikin wata, sai ya tashi rama su, ya tashi rama su, to cikin gudan nan ya sha ruwa cikin shi, kafara ta hau kai ne ko dai rana watan da ya sha ruwa cikin ta kawai na zai biya, ko dai ya yi kafara na? Ina tambaya kawai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarki zaki, a wani dai na lafiya ko ya azumi ya ibada ya kowa da kowa? Ko da yake ban san ko ƙarfe nawa yanzu ake ciki wajen nan. Ina fatan dai kuna nan kuna cikin ƙoshin lafiya, al'amura da harkokin duniya da ke wakana. Ya ɗawainiya, ya iyali da ya kowa da kowa, ina fatan kowa da yana nan kalau, ya soyayya kowa da kowa. A game da tambayar da na yi maka jiya, dai za ka samu dama yau sai ka tambayi.
To, a Sheikh, wannan bawan Allah yana nufin cewa a tambayansa cewa ya yi azumi, da ya yi azumi shi da ranar saka shi ya manta ya sha ruwa. Da ya sha ruwa a cikin wannan azumi, a wurinsa azuminsa ya karye, shi sa ya ci gaba ya ci abinci saboda ya san mantuwa ya sha ruwan. To shin kafara zai cika azumi ne ko dai wannan kafara shi ma ya kama shi, shi ma wannan kafara ya kama shi, zai kafara ne ko dai azuminsa zai cika? Kafara ya kama shi ko dai azuminsa zai cika na rana ɗaya saboda mantuwa ya yi ya sha ruwa. To da ya sha ruwan kuma bai sani ba, yana gani a wurinsa yana ganin azuminsa ya karye, shi ci gaba da cin abinci. Shi yasa yanzu da ya ji wa'azinka, wannan azumin nan kafara ya kama shi ko dai azumin zai biya?
Gaskiya wannan zan ce sai na tambaya, zan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah na tambaya zan zo da amsansa ko na ɗan bincika insha Allah.
To.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah shi taimaki sarki zaki, zakin ma'aiki. Barka da shan ruwa, da fata an sha ruwa lafiya, ya azumi, ya ibada. Shehi na Shak Malam Nasir, ya ibada, ya azumi? To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi shehi na. Sarki zaki, tambaya ta ita ce, wai ya halatta ka bi wanda ke shan sigari sallah? Shine dai tambaya ta wurin malam. Sannan kuma tambaya ta ta bi, sarki zaki, ko dai a bar gude, insha Allah dai in gobe kuma in ya so sai in ƙara shigar da wata ka tambayar ta yi yawa.
Da malamin nan na kusa da na tambaye shi wa yake bi sallah da yake shan sigari. Ta bismillah shahira.
To, Allah hakika a taƙaice bin wanda yake shan sigari sallah ba haramun ba ne. Bin wanda yake shan sigari sallah ba haramun ba ne. Sai dai kuma saka wanda bai shan sigarin yafi abi wanda yake shan sigarin. Shan sigari haramun ne a musulunci. Domin almubazzaranci ne kuma jefa kai kan halaka ne, duka kuma Allah ya haramta su. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Sannan kuma Allah ya faɗa a kan abin da ya shafi a jefa kai cikin halaka, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Saka to shan sigari kusan malamai kusan a ce ma za a iya ce sun yi kusan ijma'i, sun yi ittifaki akan cewa shan sigari haramun ne. To saka wanda yake mai shan sigari idan ya zo ya sallah, to a ka'ida wannan sunan shi mutum ne wanda yake da hali wanda yake a musulunci ya masa naƙasu, bai da sifa na limanci, bai sifa na limanci. Da za a samu wanda bai shan sigari shi fi cancanta a tsayar. Duk da cewa akwai malaman da suka tafi akan cewa shan sigari haramcinsa ba ga iya almubazzaranci ba ne, ba ga iya jefa mutum kan kisa ba ne, tunda su kansu kamfanin suna rubuta smoking ne ko are liable to die young.
It's harmful. Yeah, it's harmful to humanity.
Menene ko menene ya ware haka daga suna rubutawa wai idan mutum na yi to fa zai iya mutuwa na kankantan shekaru. To abin da suke nunawa wannan jefa mutum zuwa ga halaka ne, su kansu sun tabbatar, kaga wannan haramin ne. Na biyu kuma, abu na uku kuma, akwai malaman da sun tafi akan cewa sigari haramun ne domin na bugarwa. Akwai labarin da na ji ake faɗi, maulanmu Sheikh Ibrahim Saleh yana faɗin haramcin sigari, sai wani malami a nan Misra yake ce masa ai shi bai ma tabbatar da sigari haramun ba ne sai da ya sa aka so masa kwali guda, ya shiga ɗaki ya kulle, ya dinga sha, ya dinga sha, sai da ya shanye.
Ya ce amma tun da ya kwanta a wajen, sallan azhar ta zo bai tashi ba, la'asar ta zo bai tashi ba. Ya ce a nan ya gane cewa tana bugarwa. To shi nan suka mata hukuncin cewa a haramun ce shan sigari. Saka to sigari gaskiya ba daidai ba ne, wanda yake sha ba za a hana shi limanci ba, amma bai kamata ya limanci ba in akwai wanda ba ya sha ya kuma cika sifofin limanci. Saka shan sigari alamu ne na cewa mutum babu kamala a cikin tafiyarsa. Allah ya taimake mu. Amma sallah yayi a bayan wanda ya sha sigari. Allah ya taimake mu.
To, masha Allah.
Masha Allah.
To, masha Allah, mu ji tambaya da ke gaba. Mu ji tambayan da ke gaba.
Salamu alaikum. Sarki zaki. To barkanmu da isan shekara. Allah ya nuna mana ƙarshensa. Ubangijin Allah ya taimake mu. Kai ma Allah ya taimake ka, Allah ya baka ladan aikin kirkin da kake yi. Ubangijin Allah ya saka maka da alheri. Ya biya muna, ya yafe mana kurakuran mu. Sarki zaki, ya hankuri, tambaya nake da shi. Da nake son mu yi magana, kai kake da malamin da kake kawo su. Ya so ai ya tambayi muna malamin, sai mu samu mu gane gaskiyan al'amarin. Ka gani, in ka duba Ghana aka, in za a yi aure. To, mun za mu je aure, ni mutumiyan Ghana ce, na manta suna na Hajiya Lami. Ina magana ne daga UK. To, mu Ghana za a yi aure ko za a aurar da mu. Yi abin da muka ke daga ƙasashe, sai muka ke gidajen mazaje mu. Shi kenan. To, amma sai na gani kasan Hausan, in za a yi aure sha ce wai yariya budurwa ta samu miji. Amma abin da ke ciki ne ba kayan daki. Shi yasa ba iya an yi auren ba. Wani bin ma she ka gani wani bawan Allah ne, wani mai kuɗi, she ka ga ya ce ya doki nauyin kayan ɗakin waɗansu 'ya'yan matan da suka samu aure amma iyayensu ba iko. To sarki zaki, wannan abu gaskiya yana daure mini kai sosai. Saboda da ya kamata a ce duk uba da Allah ya azurta shi da 'ya'yan mata, ba abin da ya rage illa ya ga kamar yau ya duba yaran sun kai aure kuma sun samu mazaje ya aure da su, murna kowa ne, uwa da uba duka. Amma to in abin ya bullo da tsari aka, in dai diyanka ta samu aure, maimakon ka yi murna sai ya zama maka bakin ciki. Saboda me yasa? Yanzu za a doki matar, wai mijin nan ya zo da sadakinsa da zai aurar da ita. Dama ai sadaki ita ce abin da ya zama daidai inda ya kamata namiji ya baye kan ya auri matarsa. Ko na yi karya?
Ba ki karya ba.
To, amma bayan shi ya kawo sadakinsa da wani kayayyakinsa da zai kawo. To yanzu bashi ya tashi daga shi wurin shi kenan. Abin da ya rage wai matan in an ka bashi matan auren, sai baban mata ya kuma sayi mai katifa har da kujera da talabishin. In za a kai amarya, a kai amarya da kayan daki da gadon kwana.
Baka diyan baka gado.
Sarki zaki, ai yanzu da muke ga. Ka ci ka sha ma ai ba wasa ba ne. Yau watakila wani shi bai da shi. Ya yi ƙoƙari ya ciye da 'ya'yansa sun kai minzilin aure, za su yi aure kuma sai aurensu ya jaza mai talauci. She ya je yaran ta kuɗi ko wani abu sannan ya yi ma yaransa aure. To ni wannan ne nike son tambaya. Ya hankuri ka tambaye muna malami. Yana cikin Kur'ani ne ko hadisi ne ya kawo cewa in dai mace ta samu aure ya kamata ita ne za ta sayi kayan daki su katifa sannan a kai ta ɗakin mijinta? Ni magana na kenan. A tambaye muna malamai. Amma in dai ba haka nan ba ne, to wannan malamai su fito su yi mana bayani. A hadisi ya kawo aka, ko cikin Kur'ani yana nan aka, amma dai ba shi nan aka, sarki zaki. Wannan ya kamata mu yi tsarin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo, in dai mun ansa sunan mu musulmai, mu musulmai ne. In dai ba shi nan, a bar mu bi wannan tsari, to da wannan ya kama dukkan mu sauƙi. In yariya mace take aure, ba za a zauna na yayan matan ba su son aure ba, suna son aure, sarki zaki. Ko budurwar da za ta ke aure ba su son aure. Amma watakila wanga irin sayayya kayan katifa da komin ga.
Mai shin nan ne da iyayen ba su da shi, ita ne za ta nemi kuɗinta ta tara sannan ta yi aure. Amma ba shi nan, malamai su yi hankuri don Allah don Annabi. Su fito su yi muna bayani yana nan ko babu. Amma babu, su yi hankuri, wannan ma aji a yi muna fada a kai. A yi a cire yayan mata su iya suna shiga aure da kwanciyar hankali.
Wallahi za mu yi fada.
Kawai ni magana na kenan.
Mun gode Hajiya.
Ka kawo muna malamai su zo su yi muna bayani in dai babu haka nan.
To, wai Hajiya Lami daga London ta yi wannan tambaya. Gaskiya ne, in baka diyana kuma in baka gado, in baka mata in baka gado. Bismillah shayi.
To, wato al'amarin gaskiya abu ne wanda yana da kyau a tsaya a yi duba a kai. Duban kuma dole sai an samu haɗin kan mutum uku. Na farko, dole sarakuna suna da rawan da za su taka. Tukunna na biyu malamai, na uku kuma iyaye, sai aka yi wa lamarin wa hukuma. Amma matuƙar za a ce zallan malamai, duk maganan malamai ba zai tasiri ba a wannan harkar sai in an haɗa da sarakuna da iyayen yara. Babban matsalar da aka samu, al'adu ne aka dinga shigar da su na bid'a wanda suka girmama lamarin. Idan mutum zai aure, za a zo a yi kuɗin na gani ina so, za a zo a yi kuɗin fati, kuɗin mene, kuɗin mene, a kama hotel, a kama menene, sai ka ga kafin a yi auren kawai an kashe wasu miliyoyi ba a ma shiga gidan ba. Wani ma zai yi haka bai da gidan zama nasa na kansa, ya kama haya ne, amma zai kashe kuɗin da ya fi ya kai ya gina gida. Saboda me yasa? Buri ya so ya shiga cikin aurarrukan. Za a ce sai an yi akwati mai kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To amma da za a bi tsari yanda ake yi, da za a bi tsari wanda ya kamata, to miji ya zamo idan ya zo kuɗin sadaki da zai bayar da shi ne za a sayi kayan ɗaki, shikenan. Idan ya ba da kuɗin sadaki, da shi za a sayi kayan ɗaki. Wanda za a yi haka, a ba wa mace kuɗin da kuɗin da zai sayi kayan da kuɗin sadakin duk ya tara ya bata. Ita ta sayi kayan da za ta saka, ta zo ta sayi kayan ɗaki da wannan kuɗin da ya bayar ɗin, da shi ne zai fi. To amma gaskiya matsalar da ake fuskanta yanzu, society gaba ɗaya ya lalace ne. Duka wannan ba daidai ba ne, amma abin fa suna da yawa. Ba ma zallan waye a sayan kayan ɗaki ba ne. Yanzu abubuwan akwai su fati, wanda su ma matan sukan ce sam dole he miji ya yi fati. Sai ya yi fati iri kaza, a je a kama hotel iri kaza, wanda zaki ga hakan yake haɗa a rasa samun miji na gari tsayayye wanda zai tsaya ya auren. Duk wanda ya zo da gaske, in aka kalli cewa shi ba ga yanda yake, sai a canza, sai a ɗauki na ƙarya. To iyaye gaskiya suna da daman da su taka rawan gani. Idan mutum ya zo neman aure gidanka, tunda ka san ba wajibi ba ne a musulunci, al'ada ne irin ta zamani ta zo da shi, to zaka kawo tsarurrukanka. Wane ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To amma abin individual ba zai yi ba, sai an haɗu an yi shi wato gabaki ɗaya, ya zama kowa da kowa ne an yi abin collectively ba individual ba. Kowa da kowa ya zama iyaye suna da hannu, sarakuna suna da hannu, malamai suna da hannu. To wannan ne sai aka yi ga hukuma su kuma su zantar. To idan an yi haka lallai al'amarin zai kyau. Amma wannan matsalar wajaje da dama ana kokawa. Abin da zai ba da mamaki, duk ƙasan da aure yayi tsada, to fa ƙarshen ta fa zina ne yake yin arha. Domin duk abin da aka rasa samun shi ta hanyar Allah kuma lokacinsa ya yi, to ƙarshen ta kuma sai a same shi ta hanyar saɓanin Allah. To wannan gaskiya yana da kyau al'umman mu su tashi sosai wajen a haɗa kai. Ni a kaina zan iya gyara nawa, a kanka za ka iya gyara naka, a kanki za ka iya gyara naki. To amma in ana so a haɗu ga baki ɗaya, to nan ne zai zama doka na kowa da kowa, wannan sai zama an samu gyara da gaggawa. Sai haka wannan yana da kyau a ware lokaci a yi magana akan abin da ya shafi tsarin aure da yanda ake yin sa a musulunci da sauransu, yanda za a san kowa da miƙdarin abin da zai iya yi. A nan ina ga sarki za mu tsaya saboda wayata ba caji. Allah ya taimake mu. Na'am.
To, okay, sauran 'yan tambaya ku yi haƙuri.
Eh, a mana uzuri.
Saboda ga akwai kamar wurin huɗu, amma ku yi haƙuri. To tunda shayi ya nuna batirin sa, shayi zai mana addu'a mu tashi in Allah ya so ya yarda. Ku yi haƙuri, za mu ajiye. Shayi zai mana addu'a mu tashi. Bismillah shayi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
Allah ya saka. To jama'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya wannan magana da shayi yayi gaskiya yana nan, ni da kaina yana cimin tuwa kwarya. Wallahi yana cimin tuwa kwarya sosai gaskiya. A baka mata kuma a baka gado. Ah, wannan da gaskiya.
Ta amma insha Allah za mu zo mu yi magana a kansa, za mu yi tsawata a kansa sosai. Amma insha Allah jama'a ku saurare mu yau ranar Lahadi, a gobe ranar Lahadi za mu fara da kaman kan da program muka yi magana, za mu fara da mata bibbiyu, bibbiyu, mata bibbiyu za mu zo da su, mace biyu. In Allah da gobe mata biyu su za mu zo da su a ci gaba da wannan program. In Allah ya so ya yi da ƙarfe 8:30. Sannan kuma masu kira bayan an kare program. Jama'a, tun da dai mace bata ji kunyan wannan abu ta zo da kanta, bi ma'ana aka zo aka yi ba, shi kaga wani namiji ya kira ne ce mai wai sarki. Jama'a, assalamu alaikum.